Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku. Na yi nadamar yin soyayya da Timaya, in ji Ummi Zeezee. Fitacciyar tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Ummi Zeezee ta bayyana cewa babban koren da ta tafka a rayuwarta kuma take da na sanin yin hakan shine soyayyarta da shahararren mawaƙi Timaya. Zizi ta bayyana hakan ne cikin wata hira da ta yi da jaridar Daily Nigerian, inda ta yi raddi game da wani jita-jita da ake yaɗawa na cewa wai ta sauya zuwa addinin Kirista saboda soyayyarta da Timaya. A cikin hirar, Zizi ta bayyana cewa tana matuƙar girmama marigayi Ɗan Ibro da marigayiya Aisha Ɗan Kano, sa'annan ta ce ita mutum ce mai yawan karanta Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah don ƙara samun haske a Musulunci. Da aka tambaye ta game da shirin aure, Zizi ta tabbatar da cewa a yanzu haka ta shirya yin aure kuma tana roƙon Allah ya tabbatar mata da burinta daga yanzu zuwa ƙarshen shekara. Daga ƙarshe ta tabbatar da cewa ita mai kuɗi ce, don haka ta daina fitowa a fina-finan Kannywood, inda ta ce, "Nawa za a biya ni?" Ta ƙara da cewa tana da arziki sosai, don haka idan ma wani ya yi mata kyautan wasu 'yan miliyoyi ba za ta gode masa ba, don kuwa ta fi ƙarfinsu. Danna subscribe don samun ƙayatattun labaran Kannywood. Na gode.